Malam, in ka duba yanzu akwai wasu da ba su kasan kullun iza aratta an taf'al amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Duk lokacin da mutum yake so ya aikata wani al'amari, sai annabi ya ce to yi tadabburin ƙarshen al'amarin, idan alheri ne ka yi, idan ba alheri ba ne annabi ce ka hannu. Za ka ga misali da yawa wani lokaci arewa tana so ta haɗu ta samu murya guda ɗaya don ta samu ceton kai da makomarta, amma sai ka samu wasu daga cikin 'yan arewa suna barin ana yaudarar su da wani abu wanda da ƙarshe sai ka ga za ka same su ba su da aminci da walwala su dawo cikin al'umma. Ba sa tadabbarin cewa to wannan damar su kana makale a Abuja ne, ran da ka dawo cikin al'umma ka ba za ku shirya da su ba, ko ba ka tunanin cewar ba ka da aminci. Yanzu za a ci duk al'umma arewa ta haɗu bisa ga wata manufa, sai a za a ci a ga kanan yaro ƙarami wanda ko mun girme sa kai kake so ka kawo tasgaro ga haɗuwar kan al'umma.
Wannan ba daidai ba ne. Wato malam, matsalar da muke samu, wasu daga cikin shugabanninmu har yanzu ba ma ƙasar bace a cikin zuciyarsu, ƙasar kanta ko kuma ita yankin arewa. Abin da ya dame su kawai shine maslahar kansu, menene za a samu, menene za a ba su. Kuma wannan matsalar, kamar yadda ka sani, dole ne mu faɗa ma kanmu gaskiya, akwai a cikin shugabanni, akwai a cikin hatta malamanmu. Wannan ita ce maganar gaskiya. Amma daga lokacin da ya zamanto cewa ka zamanto cewa maci amana, don cin amana ne wannan, cin amanar al'umma ne, a ce a haɗa kai da kai a salwantar da al'ummarka da jama'arka, to wallahi ka gama taɓewa. Kuma kamar yadda ka faɗa, Abuja ba gidanka ba ne, ba garin babanka ba ne, ba garin kakanninka ba ne, balle ka ce kana da gado a can, ko ba haka ba ne? Watan wata rana duk yadda aka yi sai ka dawo cikin mutanen nan, kuma za ka girba abin da ka shuka da kanka.
Gaskiya.
Wallahi ko mutane ba su ce maka komai ba, su zira maka ido kawai suna kallon ka, su bakka da fitowar rana da faduwarta, wallahi sai ka gane cewa lalle ka ha'inci al'umma, kuma Allah ta'ala ba zai bakka ba. Wallahi sai Allah ya ɗauka ma mutane hakkinsu. Wallahi Allah ba zai ƙyale ba, domin shi Allah ba azzalimi ba ne, kuma baya zalunci, ko bai yadda ai zalunci ba. Duk wanda ya zalunci sai Allah ya kama shi. Addu'a kawai idan aka ɗaga hannu aka yi na Allah ya isa, wallahi tallahi Allah yana bi. Allah isa nan da kake kallo ba karama bace. Ai Allah mai iko ne akan ka haɗa mutum da Allah fa. To amma mutanen mu sai ka rasa ina hankalin su yake zuwa. Kuma duk abin da kake tunanin za a baka nan fa ba zai taba zama ya dawwama a tare da kai ba. Da ka neme shi sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, sai ka ga abin da aka bashi ya riga ya ƙare kuma ya cinye su. Ka zama ɗan baranda ko ka zama ɗan koro na irin wa'annan shugabannin, suna amfani da ka zama karan farauta su.
Karan farauta, na'am.